Salamu alaikum. Sai a kasa kunne a ji wannan bayanin da zan yi domin a ƙaru. Duk wata matsala da kake fama da ita ko kike fama da ita ko kuke fama da ita, aka rasa wace irin matsala ce. Wannan matsalar ɗauka kowace iri ce, wadda ta shafi cikin jiki ce, ko wadda ta shafi fata ce, ko wadda ta shafi gashi ne, ko wadda ta shafi ƙwaƙwalwa ce. Ayyi shai, kowace irin lalura ce take damunka ko take damunki ko take damunku, kuma wannan lalura an je asibiti an yi scanning ba a ga komai ba, an je an yi test ba a ga komai ba, an yi duk gwaje-gwajen da ya kamata a yi ba a ga komai ba. Lalura ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ga lalura ana ji a jiki amma kuma an ce ba komai. Ko lalurar ma da aka sani an je an yi test an ce sanyi ne, an yi test an ce diabetes ne, an yi sanyi an ce hawan jini ne, an je an yi test an ce wato anta ne ko zuciya ce ko menene, duk abin da ya shafi ɗan adam. Ku haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ku riƙa amfani da su, insha Allahu rabbi tsawon wata 2 kwana 60, in Allah ya yarda wannan lura in ba ta tafiya ba ce za a warke. Waɗannan abubuwa guda biyu ya zamanto an haɗa su ana amfani da su, kar kuma ka haɗa ka riƙa amfani da su lafiyar ka ƙalau, domin za su iya tada maka wani matsala idan kana da ita. Misali, idan kana da ulcer ko kuma kana da ciwon suga, to idan kana amfani da waɗannan abubuwa ba tare da ka tuntuɓe mu ba, to za ka iya samun matsala. Wannan abubuwa da nake misali guda biyu na ce duk irin cutar da take damunka, bacin waɗannan da na ware, ciwon suga da ulcer. Amma ulcer ma za ta iya shiga, za a iya amfani, amma ciwon suga shine ba zai amfani da wannan ba. Yara na yi, manya na yi, tsofaffi na yi, mata na yi. Abu biyu, habbatu sauda ko garinta ko manta, zuma mai kyau mara haɗi mara mis. Waɗannan abubuwa guda biyu su ake haɗawa, ba ruwa za a ƙara ba, ba komai ba. Idan garin habbatus sauda ne za a ɗibo a zuba, sai a ɗebo zuma a zuba, sai a juya. In aka juya a riƙa shan cokali ɗaya babba da safe bayan an karya in babban mutum ne, cokali ɗaya da daddare. Idan yaro ne daga ɗan shekara 12, 11 abin da ya sama, za a riƙa ba shi ƙaramin cokali, teaspoon, da safe. Ɗazu na ce in an ci abinci kafin a karya, afwan, kafin a karya, sannan kuma bayan an ci abinci da daddare a sha. In ƙanana ne daga 'yan shekara 3 abin da ya kai 'yan jarirai, za a riƙa ba su 5 mil. Na ce muku wannan kowace irin lalura ce, a ci gaba da yin wannan, insha Allahu rabbi za a ga mafita. Allah kuma ya sa a gwada. Dan Allah idan ka gwada ko kin gwada, kin ga alfanun shi, kin ga amfanin shi, to da Allah a gaya ma al'umma su gwada Ma'ajumul Shifa. Wannan shine wanda ake kira wato ingantaccen magani na kowace irin cuta. Allah ya ba mu ikon gwadawa. Ina muku fata alkhairi.